Gani sai aka shi kulgumma. Ruhin da ya ƙi karɓar soyayya sai ta annabin rahama. Yau ma da shi na nemi kusanci sirril wudadi maulana. Allahu kai daɗin tsira, kun shugaba mafi girma, mai tausayi da sauƙin kai, khairul anami maulana. Sarkin sufa da sarkin.
Maulana. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san ni da ma'aikina, ƙauna da so da begen annabi ne garkuwar ibaduna. Shi ya motsa ruhin annabta mutina mu bar kyarma, kuma da shi risala ta daraja matuƙa mafi girma. Wasu an kashe wani an yanka wani an biya yi sama, shi kaɗai ya zo ya iya daidai mafitar ibaduna. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san ni da ma'aikina, ƙauna da so da begen annabi ne garkuwar ibaduna. Wanda ya yi wa Allah har ya yaba ya ba zai wa bayi ba. Luɗuful ula rahmatul wara bai hana wa kowa ba. Gargaɗi yake albishir yake bai rufe mu komai ba. Wanda duk ya tsira da annabi ne kai mu gaida manzona. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san ni da ma'aikina, ƙauna da so da begen annabi ne garkuwar ibaduna. Shi nake yabawa ibadallah wasu na ta kallona. Ga abun akalla da jama'a rahamar maƙagina. Mai rabar rabo ga masu rabo har suke ta yin suna. Duba salsalar mana ko kai ma ka fahimci zance na. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san ni da ma'aikina, ƙauna da so da begen annabi ne garkuwar ibaduna. Qutbul wujudi nake magana shamakin iyakoki, mai gaji da duka wani Allah babara ba har sarki. Bin sane kadai Allah ya kafa har yayi wa dokoki, sansane ibada asaliyan mai sufa cikin suna. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san ni da ma'aikina, ƙauna da so da begen annabi ne garkuwar ibaduna.
Banda makaramcin annabiya ɗan adam kamar nima.
Har ce yana da abin cewa kan mafi cikar girma.
In na duba
tarin laifi na sai jiki ya ɗaukyar ma. Banda arzikin manzon Allah da ina cikin rana. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san ni da ma'aikina, ƙauna da so da begen annabi ne garkuwar ibaduna. Kai kaɗai ka so ni ma'aiki ba dan ina da rana ba. Kai ka ajiyan tun kan in zo gashi ban yi wayo ba. In na baka rai da jikina ma ban biya ka komai ba. Da ina da iko da na yi ma bai duka a barci na. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san ni da ma'aikina, ƙauna da so da begen annabi ne garkuwar ibaduna. So nake na so kai da soyayya har na mance sunana. Son da ke tsakanin rai da jiki to na fi su san juna. ‘Yan uwa iyaye da iyali duk su bar tunanina. Wanda duk na gaishe da kai shi ne na waya masoyina. Yaya ba zan ji daɗi ba, an san.
Jina ya faɗa na hana shi yin barci. Sai na je ina da abin nema shi nake yi wa naci. Ya wuce ya bar ni ina faman ambatan ma'aikina.
Nafsi fidaka maulana.
Gani nan ina yin gagabniya sai ka ce sihirtacce. Da yawa abokai da ‘yan uwa sun kira ni zautacce. Dan ina ta shauƙi a ambatan shugaba nagartacce. To ban Musa ba komai za su faɗa su faɗa mutane na.
Nafsi fidaka maulana.
Ka wuce gaban kowa inda ga ka ka rufe komai. Ban gani da ji ban saurare tuni ka riƙe komai. Da jiki da rai da tunani na hankali da duk komai. Sun aminta za su hidimta ma kai kaɗai ma'aikina.
Nafsi fidaka maulana. Tattara mu kai magaban Allah shugaba uban bayi. Tausayinka ya fi gaban a faɗa ka wuce abin koyi. Sai shiru da kallo sai hange sidi sanyayar sanyi. Jami'un uban saukin kai sirrin sabur maulana. Nafsi fidaka maulana. Na daɗe na neman kashafi ban sani ba ko ammu. Na fake da sanka da begenka al'ali dafa mun.
Ka tsaya wa Hafiz Abdallah taimaka ka yarje min. Ka zamo zama da kaɗaita ta ka kusanci barcina.
Nafsi fidaka maulana. Na tuna ka shi ne burina duk bugu na numfashi. Na ga sanka ya yi min sutura da ganin abin haushi. A cikin yabonka nake da rabo sai ya san ka zan kishi. Ka rufan ido kar nai kwaɗayin